A game da haraka ta tsaro, kun gani yanda aka je aka kashe wannan shugaba na Boko Haram wanda ake cewa Bakura. Amma abin da ya bani mamaki, sai na ga 'yan Najeriya sun yi shuru kamar ka ce malam ya ci shirwa. Wanda Boko Haram kin wannan kusan shekara 20 tun da wannan phenomenon kin ya zo ya addabi 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya nan kullum ana zancen yadda za a yi a kawo a daƙile Boko Haram ko matsalar nan ta tsaro da ta yi kamari, ya kamata a zo a haɗa gwiwa da Nijar da Najeriya duka a yi kaza don a samu a kawo ƙarshen wannan Boko Haram kin na kogin Chadi. To yanzu aka je aka yi operation wadda ta kawo ƙarshen wannan Bakura kin wannan, amma shuru kaji daga magabata na Najeriya, ba wanda ya huto ya yi magana. Har ma wa'insu kafafe na BBC suka huto suke cewa ai an ya huto ya karyata shi, ba aka ce Bakuran iya nan da ran shi bai mutu ba, lalle an kai harin amma ba a kashe shi ba. To sai dai ba mu ga Bakuran ya huto ya yi bidiyo da kanshi ya ce gani nan da raina, ni ne Bakura, ba ku kashe ni ba. Hal a nan Amurka an baza wannan labari, an ce an kashe shugaban Boko Haram, kuma suwa suka kashe shi? Aka ce Nijar ta kashe shi bisa kan kwarewa, aka ce na neman asiri. Kuma su da kansu Amurka suka yaba ma 'yan CNSP, suka ce waɗannan sojojin nasu c'est des vrais stratèges, mutane ne waɗanda sun yi karatu na counter terrorism. Général d'armée Abdulrahman Tchiani a nan Amurka, a nan Washington, ya karanta wannan counter terrorism kin da kuke ganin shi a zamni. Komai sun sani. Kuma ku wayannan da kuke 'yan Nijar yawanci tausaya muku, kowa karne ake ganin shi. Mutanen wannan jan ƙoƙari suke, barci ba sa yi. Kana can ka sha tuwonka, kana shinkorinka, kana barcinka. Mi shugaban kasa ce ya ce su da suka san sun mari aljannu bisu barci. Shugaban ƙasar nan bai barci, shugabannin nan bisu barci. Kullun nazarin yanda za su yi su wayi gari ne su ga ƙasa ta kwan lahiya, ta tashi lahiya. Menene ajanda na gaba? Menene muka sa kai gaba? To shine muke so mu jawo kan 'yan ƙasa waɗanda suke da nazari, waɗanda suka san ciwon kansu. Da aka ce zancen ƙasa sai ɗan ƙasa, ɗan ƙasa na gari, da su muke zance. Laabu sanni no kala laabiize, kala laabiize, boro kin laabiize kaŋ ga ba laabo. To waɗannan da su muke. Borey din wo, araŋ ga no iri go, da ku muke. Kenan mu tashi tsaye. Iri ma tun, wallahi wango mana ban. Wallahi yaƙi bai ƙare ba, yanzu muka fara, amma bi iznillahi ta'ala mu za mu ci nasara, insha Allah. Wannan lutte kin da tun Djibo Bakary ne fa, sai yanzu aka zo Allah ka Général d'armée Abdourahamane Tiani da sojoji irin su Alhaji Bubakar Musa Garba suka tashi, da iri-irin mu diya suna nan a Niger. Gwagwarmayar nan yin ta za a yi a bisa kan jinin mu, insha Allahu Rabbi. Ba a taɓa ba samun indépendance ana barci, kuma ba a taɓa ba samun indépendance da rabuwar kai, sai da haɗin kai. China da suka kai wannan gaci da haɗin kai ne aka kai, da kishin ƙasa. Iran da kishin ƙasa, après la révolution de 1979, matasa suka tashi suka kama ma wannan tsoho wanda yake kakansu ne, Ayatullahi Ruhullahi Khomeini, suka kama mishi, aka tashi aka nuna ga mahimmancin ƙimar ƙasarmu. Suka ce to sai dai mu mutu, sai dai a kashe tsohuwa saman daudawata. Ba su tsaya ba diba can ga matsala kaza, ba ai kaza, babu matsaloli ne, akwai su. To dan mi baƙin mutum shi bai gane, bai ɗaukan darasi ga waɗannan ƙasashe da suka ci gaba? Ayatullahi Ruhullahi Khomeini ya tada yara Iran da aka tafi yaƙi Iran Iraq, su Ahmadinejad kinan duk suna yara, su suka tafi suna 'yan shekara 12, 15, 16, suka tashi da bindiga, waɗansu kawai formation rapide aka ba su, suka tafi don su yi défendre kin ƙimar ƙasarsu. Shekara 8 aka yi ana yaƙi Iran Iraq. Wanda Amurka suka ɗarme gindi daga can da sauransu da Larabawa don a kada Iran saboda 'yan Shi'a ne. Abin da aka yi kenan. Abin da aka yi kenan. To don haka ku gane kenan wannan tahiya da ake yi, wata génération ce muke so mu tada ta Nijar, wanda ko bayan rayuwar mu za su tuna da an yi gwagwarmaya, an yi waɗansu mazaje, an yi wani jangwarzon namiji a cikin tarihin Nijar wanda ake cewa Général d'armée Abdourahamane Tiani, wanda shi ya kori Turawa da gaske tun da aka girka Nijar, wanda shi ya ciccire duk abin da Turawa suka rubuta na cewa a kaza, ya kwata mu incin mu. Aka samu waɗansu bara gurbi, sai ka ji waɗansu daga can su ce ina amfanin su wannan. To amma sai aka samu iri-irin su wane, su wane, su wane, kundin tarihi za a rubuta. To Allah ka sa mu dace. To Allah ka taimake mu. Sai na ga ƴan uwanmu na Najeriya ba su fito ba.
Ko jami'an su ko saura kamar irin su Nuhu Ribadu da sauransu da suke su ne 'yan DSS kinsu ko 'yan menene kaza kaza na 'yan tsaro, su Bello Matawalle, su wane ne, duk ba wanda ya fito ya magana a game da kisan da aka yi na shi Bakura. Kenan kun ga Najeriya ba matsalar tsaro bace a gaban su. Wanda wani mamaki da na sha yau, na ci karo da wani interview da aka ma Bello Turji a saman DCL, ya fito iya baje asiri na su gwamnatin na Najeriya, iya cewa wannan fa matsala ta tsaro ce, ba wani abu ne, kawai siyasa ce. Bello Turji aka gayyata a DCL, ku ta DCL ku gani, ku je DCL ku gani, 'yan Najeriya da 'yan Nijar kin. Tunda 'yan Najeriya duk wani abu in ana faɗi da yawa, bayan Allah akwai waɗanda ba sa ma bibiyar abin da ke faruwa su ma. Shi ɗan Afirka kaka ɗauka ko ɗan Nijar ko ɗan Najeriya, yawanci babu ruwanmu da labarai ko wasu abubuwa. Shine suka ce in kana so ka ɓadda baƙin mutum, ka sa a cikin littafi karihi. Ba buɗa ba yake, baya karanta, kuma in ya karanta ma baya gane, kuma in ya gane ma bai ɗaukan wani mataki. Baƙin mutum kenan. Duk ilimin yanzu masanan mu, kuna gani abin da yake faruwa a Nijar, kuna ga abin da yake faruwa. Farfesa ne, dakita ne. Kai Allah, Allah ka shirye mu, Allah ka sa mu dace. To babu wani jami'i na Najeriya da ya fito magana, amma kun ga wancan satin ai fashin bakin da na yi, yanda wani ɗan Najeriya ya fito daga cikin manya-manyan jami'an su na 'yan siyasa. To wani aka ce mini a ba bai ci ba, sanatan ya yi takara dai na sanata bai ci ba. Ina gade ya ina gani bisa kan haraka na abin da ake cewa house, yayi dai ko na nan local wannan gamman kinshi da sauransu kwa. Don kenan to ala kulli halin dai shi dai dan siyasa ne, kan tagarar dan siyasa ne shi wannan shehun gashi da suna, gashi da suna don ka Gobirkin nan, Shehu Shayabu Gwanda Gobir babban dan siyasa ne a Najeriya. Yace Allah ya isan muna ga wannan gwamnati na Najeriya, gwamnatin Tinubu. Yace kun ci amanan mu, ana kashin ƴaƴanmu, ana kaza, ana kaza. Yace mutum in ya isa ɗan iska na, je m'excuse du terme, abin da hodi ne fa. Yace ka ketara bodan Niger ka tahi. Yace Bello Turji ma ai dan Niger ne a hodin shi fa. Yace to daman dan Niger ai dan Najeriya ne, dan Niger dan Najeriya dan Niger ne, kamar yadda nake ga muku duka guri guda ne duka. A lokacin nan in ka kama sai l'empire Kanem Borno, kafin ɗan wani colonisation su zo ko wani, sai ta yan empire, sai dai royaume, sai dai chefferie. In ka kama can kuma, in ka kama birnin Kebbin, waɗannan yawancin su Zabarmawa ne. In ka ɗauka birnin Kebbi, tu vas remonter har sai ka tayi daga birnin Kaba aka tashi har wajen Gawa da aka tahi haraka ta Soni Alibar da sauransu. Masu karanta tarihi ku je ku gani. Kenan Zabarmawan da Hausawan da Hulanin da Buzayen da kaza guri guda suke, guri guda suke kafin colonisation ta zo. Kuma musuluncin tare tare duka ake. Bayan wa muka shiga musulunci, kafin ma wani Laraba, an jima Afirka babu take da musulunci. Mu ba banza ba ne kamar yadda shugaban kasa faɗi, amma mu muka ɗauki kanmu banza. To amma da yawa daga cikin wanda ba su ɗauki kansu banza ba, wannan esprit ne za mu cultiver à nos enfants. Et l'école là, dole ne za a kawo réforme éducative wanda na yi ta faɗi tun da aka yi coup d'état. Changement de mentalité, ça commence avec donc cette réforme éducative. Donc on va faire cette réforme éducative. Dole ne za a kawo a bisa kan sur le plan éducationnel, a kawo réforme wanda za a sa ma yara a musu cultiver kin patriotism, a musu cultiver kin san ɗan ƙasa. In ka ga ɗan Niger ko ina ɗan uwanka ne, buzu ne, bazabar ne, Bahaushe. Yanzu ba na Amurka ba muke. A nan Amurka mun yi structure da dama tare da 'yan Niger. A nan Amurka in ka zo zaka ce kai buzu ne ko kai bazabar ne ko Bahaushe. Quelle hypocrisie! Muna da communauté nan, tare muke kullum, ana barbecue, ana menene, in wani ya aihu, in wani ya mutu, babu zancen buzu ne na Niger, Bahulla ce na Niger, Bazabar ne, duk ba tare ba muke, Bahaushe na Niger, ba tare ba muke, tare ake zawa ayi komi, ayi structure kin, ai wanda suke wani konusa, wani waye, duk ba kun sani ba, communauté guda ce. To donc voilà, ɗan Niger, mu farka daga barci. Masu zage-zage, masu sabotage, masu critique, masu wane ne, ku dawo tun da wuri, ku dawo ku ceci ƙasar ku. C'est une honte. Ilimin ka bai amfani ƙasar ka ba, wai sai dai ka je kana ma Turawa aiki da jahilci wanda sani shi. To Allah ka samu dace. To don haka sai mu zo bisa kan réunion kin sai da yawo a gurguje, saboda akwai takaici ababen wannan na ƙasar mu kwa. To 'yan Najeriya, mun kashe Bakura, shiru muka ji kamar Mallam ya ci shirwa. Bakura a nan Amurka ma sun yi saluer kin wannan exploit kin da sojojin Nijar suka yi. Nan Amurka nake gaya muku, ba wai zancen wani Afirka ba. A Amurka, Amurka suna zancen ana yayyada ko ina. Nijar sun kashe wani kasurgumin ɗan ta'adda na Boko Haram, sun kashe shi. Yeah. They killed the Boko Haram leader. Huh? Bakura. They killed him.
Kun ji Amurka ma sun faɗi kenan, in Najeriya ba ku faɗi ba, Amurka ta sani kenan. Ku ce fake news, Amurka ai suna bincike ai. To ya aka yi Amurka suka gane, ku ba ku gane ba? To don haka sai mu dawo bisa kan wani cece kuce da na je ya taso, ana cewa 'yan waye, 'yan CEDEAO, ECOWAS sun je su yi babban taro wai na tsaro na waye. Kai, Allah sarki, Allah ka taimake mu. To akwai attaché militaire kinmu na Niger wanda yake can, tunda ai alaƙar diplomasiya da Niger da Najeriya ba wanda ya isa ya raba ta, ba wanda ya isa ya raba ta, ina gaya muku. Dan haka kenan duk mu je mu sha ruwan sanyi. Niger Najeriya ba wanda ba zan Hassan da Usaini ne, ba mai raba su. Ha da aka yi wannan barrière, gashi da suna da aka yi colonial da sauransu, ba ta raba mu ba. Na gaya muku, ku je Kwangwalam, ku je Daura ku gani, ku je Kwangwalam kai da Memujiya, guri guda ne. Wa'ansu har Faransai ake koya musu a Kwangwalam saboda tasirin da su da Niger. Wa'ansu a can Memujiya suna koyan Angile. Ga suna haka suke, guri guda ne. Zaka fita daga wannan gida, an ka shiga wancan gida, ya ce ka shiga Najeriya. To Allah ka sa mu dace. Don ka kenan yanzu kun gani attaché militaire kin mu, wa'ansu suka ce aya aka yi yan AES saura ba su ta yi ba, Mali da Burkina, amma Niger ta tahi. Ai ba ɗaya ba ne. Kuma akwai ababe wanda mutane ke so ku gane. Harkar nan ta tsaro wadda ta shahi Niger da Najeriya, dole ne Niger da Najeriya a gurin da akwai inda za su yi aiki, dole ne. Sun ki sun so, dole sai sun gamu sun yi aiki. Shi yasa Christopher Musa da ya taso zo yi magana. Kuma Christopher Musa wa'ansu maganganu da ke ku gane, shi soji ne. A zuciyar shi ban ba zan ina bashi benefit of the doubt, ina bashi le bénéfice du doute, c'est-à-dire tunda shi a ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu yake, shi kuma ɗan demokradiya ne, babu yanda zai abin da Bola Ahmed Tinubu ya ce zai hudi, amma a zuciyar shi eske haka ne, Allahu a'lam. Ko ba haka ba? Kamar yanzu lokacin da Bazoum iya iko ne, shugaban kasa Janar Darmi Abdulrahman Tchiani iya kallo, iya jin haushi abin da ke faruwa me a lokacin nan, bayan da zai yi, saboda ba shi ba ne shugaban kasa, amma iya jin ciwo kafin lokacin da Allah zai ce to kai ma ga lokacin ka nan. To wannan shine komi abin da ka gani Allah ya kadarta shi, ya tsara shi ne, babu yanda haka Allah ya tsara shi, abin da Allah ya tsara haka ne. To amma Christopher Musa iya so wannan abin ya zo ƙarshe, shi yasa ce 'yan Najeriya ku ɗauki makamai ku kare kanku, saboda ba zai iya faɗi musu ba abin da yake ƙasa ne, sata amsa ce ba su. Saboda mu dai soja ba za mu iya zuwa mu yi maganin ta'addanci, tunda ta'addanci wannan manyan mu su suke tare da shi. Bello Turji haka ya faɗi cewa ba a so a kai ƙarshen ta'addanci. Yace ta'addancin ne ce in an tashi ka ƙarshen ce wallahi abu na mai sauƙi. Yace mu ma za mu hasa kisan mutane. Yace mu ma ba mu so muna zakuwa daji muna kwana. Yace to amma an kashe mutanen mu, ya ake su suke hada faɗan tsakanin Hulani da makiyaya ko tsakanin yan gari da Hulani, dan a samu wani abu wanda za su je su a riƙa hudda musu budget na tsaro, su yi ta kashewa babu ruwan su. Kenan suna so abin ne shekara 50 tun da bai shahe su ba. Al'umma ku za ku kashe kanku 'yan Najeriya, dole ku tashi ku yi nazari, ku san irin 'yan siyasar, ku san da yadda za ku yi ku hudda ƙasar ku. Ba ni ba zan ba ku shawara, tunda wayansu zagin mu suke 'yan Najeriya, zagi ni bai ce mun komi, kai ta zagi. Duk abin da muke mu gudu tare mu tsira tare ne, saboda ina kishin Najeriya ne. Abin akwai takaici, abin da walakancin da ake ma 'yan Najeriya akwai takaici. 'Yan Boko Haram shekara nawa suka yi, an san gurin da suke. Inda gaske Najeriya suna so suka ƙarshen tsaro ko wani midami, da ba yau ba ne. Yanzu 'yan bandit bandit kin nan, Bello Turji ce kacalla kacalla ce suna da yawa. Kacalla wani matsayi ne a bisa kan ta'addanci. Haka Bello Turji, ku je ku diba hirar shi da Allah da aka yi. Yace eh ba so a ka ƙarshen ta'addanci, ce ana so a ka ƙarshen ta'addanci, ce wallahi Allah baya da wahala. Yace so saboda shi ta'addancin nan da ka gani wa mu da muka yin shi, yace matsala ce wanda su 'yan siyasa sun san yadda aka maganinta. Dan ya ba da satar amsa ne, ce mu kaga ba wata ƙasa ba muke so mu zo mu girka ta musulunci ko wani abu muka ce za a ba mu wani yanke, ce a'a, mu dai mun ce a daina kashe 'yan uwanmu. To ya aka yi su ne suke tura su kai ko sojojin ko na ba a kashe wa'ancan, a ce a Hulani suka kashe su. Ko ya ce akwai yanzu gurare da dama in an kashe wani sai a ce Bello Turji na ya kashe shi. Yace alhalin ba ni na ba. Yace a kashe mutum a guri wanda ba shi inda yake ko ina ne yake ko Shinkafi ne yake, ya ce zaka ji an kashe mutum a Zamfara ko an kashe shi a Sokoto, za a ce Bello Turji na. Ai kaga an ci hakki na. Eh kuma iya da kamshin gaskiya a ciki, duk da ba na kare su Bello Turji, ba ni ba Bello Turji ko uzuri wa, ba ni da duwane kin shi mai, amman matsala ce wadda ya hude ce ta siyasa. Kenan menene gwamnatin Najeriya ita ke da hannu dumu-dumu a cikin ta'addancin da ake. Bello Turji, tunda hal kana neman ka wannan, wallahi kuma kanku shawara, 'yan siyasar da suke tare da ku suke tura ku, wallahi ba su muku gata ba, jinanan mutane da yawa a hannunku. Dan haka in kuka tuba, Allah iya yafe muku. Ku nemi afuwa ta al'umma kuma da mutanen da kuka kashe da sauransu, Allah sai iya yafe muku. Amma in kuka mutu a cikin wannan hali, wallahi Bello Turji jahannama direct. Haka Allah ya faɗi.
Duk wanda ya kashe mutum guda a ban ƙasa, kamar ya kashe al'ummar duniya ne baki gaba ɗaya. Wanda ya raya ta, kamar ya raya al'ummar duniya gaba ɗaya. Kuma abin da Allah ya ce amma masu fasadi a ban ƙasa, Allah ya ce a kore su daga ban ƙasa ko a kama su a kashe su. Abin da Allah ya ce za a musu duka, Qur'ani ta bayani, ba yau ba na muku wannan bayani a baya. Kal mu dawo, lokaci ya ta tahiya. Kenan ba sai an janyo ayoyi ba ko kowa san su wayannan ayoyin diya da suka bi ni duka, ba yau ba ke janyo su wayannan. To dan haka, to Allah ka sa mu dace. To wannan shine matsala ta tsaro ta Najeriya, ba wani abu ba ne. Gwamnati tana iya ka ƙarshen ta, amma bata so ta ka ƙarshen ta ne saboda kuɗi da ake samu a cikin ta. Suna samun kuɗin jini, babu ruwansu a yi ta kashe kuɗin Najeriya. Ku zamna haka kuke so. To aka ce mai ɗaki shi sai inda yake mishi yoyo. Mu dai shawara ce muke badawa, kuma nasiha ce muke yi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addinin nasiha, addini shi nasiha ne. Kuma ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai imani ba, imanin shi ko ba zai cika ba har sai ya so ma ɗan uwan shi abin da yake so ma kanshi. To Allah ya sa mu gane. Mu da muke jan hankalin ku 'yan Najeriya, san ku ne muke. Shugaban ƙasa da ya janyo hankalin su, su Nuhu Ribadu, Nuhu Ribadu da suka zo, da ya ja hankalin su bayan an kama 'yan ta'adda, suka ce ba a kama ba. Wannan sanato ya ce ƙarya ta, ya ce ai an kama shi ai da ya shiga Nijar. Ya ce amma suka ce a ƙarya na, ba shi ba ne waye. Ya ce iya can ku hannun 'yan Nijar. Ba yau ba kenan 'yan Najeriya suka saba ƙaryatawa, in an ce ɗan Nijar ya ce kaza, ku ce kaza, ba haka bana. To wannan ku fa ku kuka san abin da yake muku ciwo. Ni iyakata na sabke hakkina na ɗan uwantaka, na dangantaka ta musulunci, ta jini, duka na sabke ga 'yan Najeriya. Duk ɗan Najeriya da zai zage ni, wallahi Allah zan roƙa ya shirye ka. Wanda suke mu addu'a da yawa 'yan Najeriya kaɗan ne, daman ba a rasa ɗaya, biyu, uku da za su zaga, amma wallahi dubabe suna mu addu'a a Najeriya, kuma sun san ni ɗan Najeriya ne. Ina da kakannu a yanzu haka a Najeriya, kuma na san Najeriya. Kai da ke ɗan Najeriya na hika sanin Najeriya kuma. To Allah ka sa mu dace. To don haka kenan kun gani shirin yayi tsawo, saboda a yanzu hakan ga akwai guraren fashin bakin da ban shiga ba, amma dole ne zan ɗan taka birki a nan ko a cikin ahalar Riyadus Salihin a'i da saura ko. To Allah ka sa mu dace. CEDEAO dole Niger ta tahi, saboda mi? Niger suna da intérêt en commun avec da su da Nigeria. Kamar yanda da kaka da ya zo harkar security za su iya yi da Niger, amma ko bai ba da Mali ko Burkina, duka wannan alherin da ya shahi Niger ya shahi Mali, ya shahi Burkina. Haka ne yau inda a ce su ma Mali da Burkina suna da irin wannan alaka da Cote d'Ivoire ko da Senegal, da abin ya zo da sauƙi. To amma mu kun ga akwai ɗan sauƙi sauƙi duk da irin abin da Najeriya take yi, saboda dangantakar da ta yi ƙarfi ta jini. Wallahi duk za a yi ta zage-zage, samari da yara za su yi zage-zagen su a TikTok, amma sun san ƙarya ce, duka munafukai ne, da 'yan Niger kin da 'yan Najeriya. Duk zage-zagen da za ku yi, wallahi jini guda ne ku. Da haka ku farka daga barcin ku. To 'yan Benin haka, Benin wa'ansu suna ta kuwa lokacin da aka yi accident, wannan accident kin na SNT, wannan gashi da suna STM. A wai suna kwandanan gwamnatin Niger, waye waye, kaza kaza, ba mu ga ba mamba na gwamnati diya suka ta turo mun fa. To ku sa Alhaji Bubakar, mi za ku ce yanzu a cikin wannan abin? Yanzu ku diba wannan boda an ki buɗe ta. Duk wanda za ka ga yanzu iya zancen boda Benin wane ne, duka waɗansu ba wai neman wannan ne kawai suke ba, wani wannan ba ne. Wallahi yan CNSP sun yi kuso a buɗe wannan frontier kin, ni na yi kuso a buɗe. Akwai wata bela Allah, wallahi Allah, tana cikin group inda nake, group kina nan Ahlul Riyadus Salihin. Wallahi hal kuka ta kira tana muni, "Malam Papa, ban ni gane, a kullum in ji kana ce a yanzu bai dace ba a buɗe wannan boda. Ba ku san bombikin da yake can, akwai Amurkawa, akwai Faransawa, suna nan tsaf suna shirye-shiryen su." Wannan shugabannin namu sun yi kusanin abin da yake bayan nan. Rihetan wannan a yanzu shi mu alkhairi, kuma wallahi shugaban kasa ya yi kuso a buɗe wannan boda. Mutanen nan, accident kinan da aka yi ba a frontier ba ne aka yi shi, wai wajen kusan sai dai kusan à peu près 1200 km ne ma fa wai aka yi wannan accident kin daga wani Malanville daga sauransu fa. A cikin garin Benin ne aka yi accident, au plein cœur du Benin ne aka yi accident kin, amma mutanen cewa suka yi a sakamakon arhe boda. Ka diba ka gani. To magabatan can na Benin kin, wanda ni na tuntuɓa, waɗanda suke faɗa da sunan gwamnatin, suka tabbatar mini daga inda aka yi accident kin. To kaga wani suke a waye ko wajen gada ne, wajen hucewa, saboda an rufe frontier. Mu ji tsoron Allah. Kuma da suka ce wai gwamnati ba ta yi godiya ba ga gwamnatin Benin, autorité kin Niger suna can, ambassadeur il était sur le lieu. Duk abin da aka fara, ambassadeur gaban shi aka yi. Mutanen da aka ɗauko duka, ambassadeur tare da shi aka yi ta'aziyya, gurin shi aka zo aka yi ta, duka ƙasashe suka zo suka mai présenter ki condoléances. Ina da duka wannan labari. Ha, dan haka mu ji tsoron Allah, mu so ƙasar mu. Wannan shari da cece ku ce ba zai hudda mu ba ɗan Niger. To wannan accident da aka yi, Autorité, duk assistance kin da 'yan Benin suka ba su da gwamnatin Benin, sun gode musu. Kuma a lokacin da aka turo gashi Nicéphore Soglo da shi da Yayi Boni, ya shugaban kasa ya recevoir kinsu da mutumci da darajantawa da kankan ya ɗauke su. Kuma kowane ne haka shugaban kasa yake. C'est pas quelqu'un wanda yake abin ne kin kanshi, a'a, mutum ne wanda yake shine ake cewa azillatin alal mu'minin wa a'izzatin alal kafirin. Shugaban kasa iya tattausa ma mummune, amma kafirai iya musu izza. Wannan ita ce siffofi na mummune a cikin Qur'ani, ko ba haka ba, malamai? To Allah ka samu dace. To dan haka daga nan zan tsaya saboda shirin yayi tsawo. Na gaya muku ni sai inda fa birki ya tsaya, to an yi awa guda, ya kamata a dakata. To dan haka CEDEAO da attaché militaire kin meji abun wannan yayi daidai, ni ban ga wani laihi a cikin shi. Kuma lokacin da wanga ya zo, Christopher Musa zo, ai bai tafi ba Burkina, bai tafi ba Mali. Alaka shi da Niger akwai, muna da lien parental, kuma akwai alaka ta diplomasiya wanda kowa akwai intérêt kin shi, muna da intérêt en commun, muna da wata menace wadda ta shahe mu, ita ta Boko Haram. Haka da Chad suka zo, su ma muna da menace wadda ta shahe mu kenan, wadda ba su shahe Mali ba da Burkina. Donc voilà, donc kenan ban ga wani abu a ciki. Kuma wannan duk abin da Niger ta tahi kamar AES ta tahi ne. Akwai wani guri lokacin da Burkina za ta tahi Rasha da aka wannan, ai Niger ta tahi ko Mali ta tahi. Amma dan menene bamu ce ba dan mi Niger da Mali ba ta tahi ba? A to, in Burkina ta tahi, Niger ta tahi. In Mali ta tahi, Niger ta tahi. In Niger ta tahi, Mali, Burkina sun tahi. C'est tout. Wannan duka wanda suke nema su kan division ne a cikin AES da wani, wannan duka buku cin nasara. Insha Allah wannan AES kin embryon ne wanda zai hudda Afirka, wani tsiro ne wanda zai hudda Afirka daga cikin mulkin mallaka. To Allah ka sa mu dace. To don haka zan dakata daga nan. Abinda ne daidai gamdakatar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shaidan, ko a cikin ayoyi da na janyo, ko cikin ko hadisi ne da zan janyo, tunda waɗansu wata ce a wannan harafi a guri kaza. To a mini uzuri, ni na ga muku ba ni sheik bane, ba ni katan malam bane mai mumbari da sauransu, a'a, ina dan kwatanta dai, ina dan ƙoƙari na. To Allah ka sa mu dace. Kenan Larabci, ni ba Balarabe bane, ina iya kuskure a Larabci, a Hausa ma ina iya kuskure, a Faransai ma ina iya kuskure. Da Allah, da haka ƴan uwa ku bar shagalta da wannan wani harafi an ce kaza ba haka, duka Laraba suka wannan kinmu, ko ba in aka faɗi ba kana fahimta ba. In ji marigayi Abubakar Gumi ya ce an ce banni da mantiki, ban iya Larabci ba, ko abin da na faɗa ba haka. Ya ce in na faɗa ba ana fahimta ba, ai magana ta ƙare in ka fahimta. To Allah ka sa mu gane, Allah ka sa mu fahimta. Afirka mu farka, 'yan arewa mu farka, 'yan Nijar masu cece kuce mu farka, mu diba aiki a kas gashi nan. Don haka a nan zan dasa aya. Kamar yadda na ce, abin da muka yi daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shaidan. To aqulu qawli haza wastaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.